Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran Kwankwasiyya tare da ni, Aisha Idris. Za ku iya kallon mu ta shafukan sadarwarmu na Facebook, Twitter, Instagram. Da fari dai ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da ɗan majalisar tarayyar da ke wakiltar Kumbotso da kujerarsa. Gwamna Abba Kabiru Yusuf yana ci gaba da bibiyar yarinyar da ya ɗau nauyinta a asibitin ƙashi na Dala. Gwamnan jihar Kano ya ba da umarnin biyan 'yan fensho gratuitinsu sama da mutum 5,000. Kwamishinan bibiya da tabbatar da ingancin ayyuka na jihar Kano ya kai ziyarar bazata domin duba ingancin ayyuka. Kanin labaran kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu. Kotun ɗaukaka ƙara ta yi wa jam'iyyar APC ta leƙo ta koma a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Jam'iyyar APC ta yi rashin nasara a kujerun 'yan majalisar tarayya da suka haɗar da ƙaramar hukumar Kumbotso, Dawakin Kudu da Warawa, Kiru da Bebeji da kuma Wudil da Garko. Idan za ku iya tunawa, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ce ta karɓi nasarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Idris Ɗankawu na jam'iyyar NNPP, inda ta baiwa Honorable Maniru Babba Ɗan Agundi na jam'iyyar APC dogaro da amfani da takardun bogi da Maniru Babba ya kai shi ƙara. Sai dai a ranar Laraba ne 1 ga watan Nuwamba, kotun ɗaukaka ƙara ta yi fatali da hukuncin kotun farko yayin da ta dawo da Honorable Idris Ɗankawu na jam'iyyar NNPP da kujerarsa. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf na ci gaba da bibiyar halin da yarinyar da gwamnan ya ziyarta a asibitin ƙashi na Dala domin tabbatar da samun lafiyarta. Gwamnan ya nuna matuƙar tausayawarsa bayan ganin halin da yarinyar ke ciki, sannan ya yi alƙawarin ɗaukar nauyin ɗawainiyarta na rashin lafiyar tata. A lokacin da yake jawabi, gwamnan ya yaba waɗanda suka taimaka wajen ɗaukar nauyi da bada gudunmawa. Haka zalika, Alhaji Abba Kabir Yusuf nan take ya bada naira miliyan 1.5, ya kuma baiwa mahaifiyarta naira 200,000, ya kuma raba dukkan marasa lafiyar da ke ɗakin tallafin kuɗi. A dai makon da ya gabata ne gwamnan ya yi alkawarin biyan 'yan fensho gratuitinsu da suka shafe tsawon shekaru 6 ba tare da gwamnatin baya ta iya biyan su ba, su kimanin 5,000. A ranar 1 ga watan Nuwamba shekarar 2023, kwamishinan bibiya da kuma tabbatar da ingancin ayyuka ya kai ziyarar duba ayyukan tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta yi watsi da su. A jawabinsa ya bayyana cewa
Kamar yadda muka zagaya da ku muhimman ayyuka waɗanda aka fara yi domin ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano aka watsar da su tun bayan barin gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da sahalewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, muka fito domin mu duba wannan ayyuka masu mahimmanci waɗanda suka shafi al'umma, domin gwamnati ta duba ta ga yadda za ta dawo a ci gaba da wannan ayyuka domin al'ummar jihar Kano su amfana da su.
To masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran Kwankwasiyya na wannan mako. A madadin shugaban Kwankwasiyya Reporters TV, Comrade Abdullahi Gali, Amir Abdullahi Kima da ya tace shirin. Ni Aisha Idris da na shirya na gabatar nake cewa saduwa alkhairi.
Saraki Multidimensional Trade Kano, gidan nagarta. Ina masu buƙatar ƙawata gidajensu? Saraki Multidimensional Trade sun kawo muku labulaye na zamani da kafet-kafet da kuma kujeru da zannuwan gado. Kada ku bari a baku labari. Ku hanzarta ku garzayo babban shagonmu da ke lamba 509 da kuma 560 da ke kallon filin baje koli, Kundila, Gandun Albasa a jihar Kano. Ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07063172750. Sai kun zo.